Mahaifina ya azabtar da ni. Story time. Azaban da mahaifina ya yi min ba zan taɓa iya mantawa da shi a rayuwana ba. Sannan bana jin zan iya yafe masa. Wato mahaifina ya azabtar da ni ne azaba irin da ba wai yana bani tarbiyya ba, sai dai azaba irin ta ɓata min ma rayuwa da yayi. Mahaifina ya kasance shi ɗin mugun mashayin giya ne. In dai shan giya ne, to ya zo na namba ɗaya. Shi yasa a rayuwana na tsani namiji mai shan giya ko wani abun maye, sabida abun da mahaifina ya min. Ranar da mahaifina ya je ya sha giya ya bugu ya dawo, ba zan taɓa mantawa ba, lokacin ina da shekara 17 a duniya. Haka mahaifina ya zo ya afka min. Da mahaifina ya afka min, babu irin ihun da ban yi ba, cizo, duka, yaƙushi, duk na yi, amma duk hakan ya tafi a banza. Bai gane kanshi ba sai lokacin da ya dawo hayyacin shi. Instead of yayi da na sani, sai ma ƙara min da mugun duka da yayi akan me yasa ban yi ihu na dawo da shi hayyacin shi ba. A cewan shi dama ni ma ɗin ina son abun, ni ɗin ƴar iska ce. Shine amsan da mahaifina ya bani. Bayan dawowar mahaifiyana, a lokacin ta tafi rasuwar mahaifinta, dawowanta nake sanar da ita abun da ya faru. Ta kai ni asibiti aka yi min treatment. Bayan an yi min treatment mun dawo gida. Da ta yi wa mahaifina magana, ita ma ƙara mata da duka yayi. A cewan shi ita ce ta ɓata ni, dama tana tura ni gun maza suna bani kuɗi domin in kawo mata. Ku ji wannan maganan, a dake ka a kuma hana ka kuka, shine abun da mahaifina ya yi min da ni da mahaifiyana. Tun daga wannan lokacin na ji na tsani bawan Allah nan, bana son shi, bana son ganin shi. Amma mahaifiyana ta tursasa min akan sai dai na yafe mishi, akan shi ɗin mahaifina ne, bani da wani face shi, sannan bani da wanda zan kama na ce ubana sai shi. Ina son mahaifiyana, ina son farin cikinta. Haka yasa na yafe mishi, ba wai don ina so ba, sai dai kawai in yi wa mahaifiyata biyayya. Ina tunanin abun ya wuce kenan, duk da wannan tabo ne da ba zai taɓa gogewa a zuciyana ba. Ashe kuwa bai wuce ba. Haka wata rana ma, a lokacin da na cika shekara 22 a duniya, mahaifina ya je ya sha ya bugu ya yi makat, ya sake zuwa ya afka min. Wannan afka min da mahaifina ya min, wannan mahaifiyana tana gida, amma kafin ta zo aikin gama ya riga da ya gama. Mun haɗa kai mun yi kuka, sannan na yi da na sanin zuwa ta duniya, da na sanin kasancewa na ƴar shi. Wallahi mata, ina faɗa muku, ku dage ku nema wa ƴaƴanku uba na gari, kamar yadda kuka ga maza suke ƙoƙarin nema wa ƴaƴansu uwa ta gari, to wallahi kuma ku dage, sabida kar abun da ya faru a kaina ya maimaita kanshi a kan wata. Baƙin cikin abun da ya farun nan shi ya kashe mahaifiyana, domin tun daga faruwan wannan afka min da mahaifina ya yi na karo na biyu, tun daga sannan mahaifiyana bata sake lafiya ba. Rashin lafiyan yau daban na gobe daban. A haka dai ta dinga jinya. Aka ce ta kamu da ciwon zuciya ne, har mahaifiyana ta amsa kiran Ubangiji. Mahaifina bai daina shaye-shayen nan da yake yi ba, sai ma abun da ya gaba. Bayan rasuwar mahaifiyana, da na ga mahaifina yana neman ya maida ni tamkar matan shi, tunda a duk lokacin da ya je ya bugu ya dawo sai dai ya zo ya nemi ya afka min. Ni kuwa na fara kare kaina. Da abun ya ishe ni, na tattara inawa inawa da ƴan kuɗin da nake da shi wanda samarina suke bani masu nema na, tunda ba zai aurar da ni ba. Na siya wa ƴan ƙannena biyu waya guda ɗaya na ba su, sannan na kama hanya na shiga duniya. Na bar mishi gidan. Ƙannena kuma ina turo musu da duk wani abun da suke da buƙata. Shi kuwa shan giya sai abun da ya gaba. Amma wai ku sani, mutumin nan sabida tsabagen rashin kunya, a wannan shekaran wai saboda yana rashin lafiya, ya amshi namba na a gurin ƙannena. Tunda na bar gidan nan mahaifina bai sake nema na ba. Bai san ya nake yi nake tura wa ƴan uwana da kuɗi, kuɗin makaranta, duk wani abun su rashin lafiya ni za su kira na yi musu. Shi ɗin dai gashi nan yana aiki yana karɓan albashi, amma babu amfani, tunda kanshi kawai ya sani, ya karɓi kuɗin shi ya sha giya, shine abun da ya sani. Bai damu da tarbiyyar ƴaƴan shi ba, bai damu da wane hali nake ciki a gurin da nake ba. Sai yanzu yake kira na akan dan Allah dan Annabi na yafe mishi na dawo gidan.
Yanzun da girma ya riga da ya zo, na san ba shi da wata ƴar da ta fi ni, ba shi da wata babbar ƴar da ta fi ni, shi ne yake kira na akan in dawo gida. In dawo gida ba ma yayi da na sani ya sama min miji na yi aure ba, a'a, in dawo gida ne in zo in yi jinyar shi. Bana jin zan iya yafe mishi. Wani zuciyan idan na zauna sai in ce shi ɗin mahaifina ne, bari na mishi biyayya. Amma kuma idan na tuna abin da ya min, gaskiya bana jin zan iya yafe mishi, sannan bana jin zan iya waiwayan gida. Duk da ina so in koma gida domin na yi aure, amma gaskiya idan na tuna zan koma in je in tarar da mahaifina, wallahi sai in ji na fasa. Ba a san gawan fari ba, da an san gawan fari ne da sai in ce ƙila shi zai riga ni, in ce zan jira sai ya mutu kafin nan na koma gida. Amma kuma wa ya san gawan fari tsakanina da shi? Don Allah ku bani shawara domin ban san ya zan yi ba. Na shiga ruɗani, amma har gobe ina jin tsanan mahaifina a cikin raina. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, wannan labarin ban san me zan ce ba. Sai dai in kin ga za ki yafe mishi, fine. In kin ga ba za ki yafe mishi ba, falillahil hamdu. Wannan dai mahaifinki ne. Kamar yadda kike da haƙƙi a kan shi, yana da haƙƙi a kanki. Ban san me zan ce ba. Duk abin da kika ga kin yanke, hukuncin da kika ga kin yanke daidai ne. Ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min DM a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku yi subscribing a kan channel ɗinmu na YouTube, link on my bio.